أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ci gaba da karatunmu wanda muke bayani akan al'ujubu, wato ɗagawa ko jiji da kai wanda bawa ke yi har ya kai ga yayi asarar aikinsa. Mun karanto martaba ta ɗaya da martaba mun karanto martaba ta ɗaya, yanzu ga mu a wata martaba ta biyu wanda yake a maratib, cikin maratib na ujub. A wannan martaba ɗin, malaman akhlaq, ko in ce Imam Khomeini yake cewa an yara la'abdu nafsahu biwasitati iman aw malakat aw a'mal da'inan lillahi wa annahu bizalika yakunu mustahiqqan lithawab. Imam yake cewa a wannan martaba ɗin, akwai wannan martaba ɗin da mutum ke kaiwa na ujub, sai mutum ya riƙa kallon kansa ta hanyar imaninsa ko wasu darajoji da ya mallaka a wannan duniya ɗin ko ayyuka da yake yi da ya tsayi da su na alkhairi, sai ya riƙa kallon kansa shi fa yana ma bin Allah bashi. Da waɗannan ayyukan da wannan imanin nashi, yana ganin cewa ai yanzu yana bin Allah bashi da ɗagawa. A ainiha tunda ni fa ina da imani ba, a aini duba fa sifat ɗina fa. A zuciyarsa fa yake faɗa. Idan ko ya bayyana, daman ai ya bayyana abin da ke zuciyarsa ne, amma abin yana a zuciya ne, ko da bai bayyana a fatan baki ba, amma in ya kai lokacin da ya bayyana wannan, daman ya bayyana abin da ke zuciyarsa ne. Sai riƙa ganin cewa wai yanzu shi yana bin Allah bashi. Bayan yana jin cewa yana bin Allah bashi, yana jin cewa yanzu shi ya cancanta a bashi ne sakamako mai kyau, ya cancanci aljanna a ranar gobe kiyama. Wa yara wajiban alallahi an yaj'alahu azizan fi hadha al'alam. Sai ya riƙa ganin cewa wajibi ne akan Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi mutum mai girma, azizan, ya riƙa ya sanya, wato yanzu saboda wancan imanin nashi da waɗansu ayyuka nashi da wasu menene nashi wanda yake takama da shi, yanzu wajibi ne akan Allah ya zama ya ɗaga shi akan mutane, wato ya sallada shi akan mutane. Abin da ke kallo kenan shi, saboda yana ganin cewa wai kamar ya fi ma kowa, ya fi kowa imani, to ya kamata ko ya zama ya salladu akan mutane a wannan duniya din. Tun a wannan duniya din fa kenan, ba ma ya je lahira ba. A daman an je lahira shi yake ma ai yana bin Allah ba shi. A nan kuma yana ganin cewa wajibi ne, wajibi ba da ba ganin wajibtaka, wajibi akan Allah ya sanya shi akan mutane, ya zama aziz, wato duk inda yake za a riƙa girmama shi, duk inda yake a wannan duniya din. Kuma ya zama mai a sanya shi wa min ashabil maqamat fil akhirah, kuma a sanya shi bayan a wannan duniya din, sannan kuma a ranar gobe kiyama a sanya shi daga cikin ma'abota makamai, kamar misali ɓangaren shahidai ko siddiƙai ko imamai, tunda akwai mukamin su, ko a sanya shi a mukamin huffaz waɗanda suke mahaddata alƙur'ani. Akwai ɓangaren, a ranar gobe kiyama akwai ɓangaren siddiƙai, akwai ɓangaren waɗanda su kuma ma'abota haƙuri ne, akwai ɓangaren wato shuhada kenan, waɗanda suka ba da jinin su a tafarkin Allah. To shi yanzu yana ganin cewa a ranar gobe kiyama fa sai an sa shi ɗaya daga cikin waɗannan mutane din. Akan dolen duniya fa yake wa Allah wannan, yake jin cewa, yana jin cewa yana ganin kanshi. Wa yara nafsahu mu'minan yaqinan, ay taqiyan wa Tehran, yana ganin kansa mumini mai tsoron Allah, taqiyi kuma wa kuma tsarkakake akan komai, shi ya tsarkaka. Ma'abocin wannan cuta kenan. Wa kullama jaa dhikrul mu'minin bil ghaib, duk lokacin da za a wata aya ko wani hadisi zai zo wanda ake ambatar mu'minai waɗanda suka yi imani da gaibu, Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ya riƙa ganin cewa yana daga cikin waɗannan mutane din waɗanda suka yi imani da ghaibi. Wa qala fi nafsihi, sai ya riƙa cewa a zuciyarsa, hatta law amalani Allahu bil adal, kai ko da Allah zai mu'amalance ni a ranar gobe kiyama da adalcinsa, fa inni astahiqqu thawaba wal ujra, kai ni fa na cancanci a yi min, na cancanci a ranar gobe kiyama a bani sakamako mai kyau. Bal ya ta'adda ba'dun, kai a cikin su ma akwai waɗanda suke wuce wannan gurin, hududul qubh wal waqaha wa yasarrahu bi hadha al kalam. To akwai ma waɗanda suke wuce wannan gurin, ba ma a zuciyarsu ba, suke fidda abin a zahiri, suke maganganu akan irin waɗannan abubuwa ɗin. Wa iza ma asabahu bala'un, idan aka jarabce su da wani bala'i, wa sadafahu ma la yargabu, suka kuma aka jarabce su da wani abin da ba sa so, fa innahu ya'tarid ala Allah, sai ya riƙa kaman i'tiraji, yana irin ƙoƙorai Allah subhanahu wa ta'ala, fi qalbihi, a cikin zuciyarsa, ya ta'ajjab min af'alillah, wato yana mamaki akan aikin Allah, wato yana mamaki akan Ubangiji, ta yaya Allah zai haka, ya ai da imani na Ubangiji, ya za a yi da imani na Ubangiji ya riƙa jarabta ta da abin da ba na so. Haisu yubtalal mu'min tahir, ta yadda ya za a yi Ubangiji wai ya riƙa jarabtar mu'minai, to ba mumini ba ne ba, ba ya yi imani ba, to ta yaya Ubangiji kuma zai riƙa jarabtar mumini da abubuwan da ba sa so da bala'i? Wa yarzuqul munafiq, wa yurziqul munafiq, kuma a riƙa kuma Allah kuma ya riƙa azurta waɗanda munafikai ne. Da yawa za ka gani a wannan duniya waɗanda ba sa yin Allah da'a, amma kuma ku riƙa ganin cewa suna da arziki, har ma su riƙa ɗagawa, ai ina, ai ina, ai ba za mu, in ma kana ma yin wasu abubuwa ma na addini ma, to ta ina za ka samu kuɗi? Kuma mutum ya riƙa saboda neman duniya shi ma baya kula da salloli, amma kuma kaga Allah yana bashi. To wai shi wannan mutumin zai kai ga har yana wa Allah wannan itiradi din cewa to ta ya za a yi Allah ya riƙa yin haka nan, ya riƙa jarabtar mu'mini da bala'i, ya riƙa kuma azurta da waɗanda da suke munafikai, kuma har ya kai cewa yana fushi a zuciyarsa da Allah, yana nuna shi ya ma fusata da Allah subhanahu wata'ala. Wannan fa shine tashin hankalin da mutum ke shiga idan har wannan cutar ta kama shi. Kuma gashi nan mun sani da yawa ga mutane nan, idan ko mutum har ya ji wannan maganar, ya sani da kankin kanshi cewa idan ya jarabtu da wannan ya sani, wanda kuma bai jarabtu ba to ya fa yi ihrari, wallahi ya kula. Wannan shine a wannan martaba din kenan. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin.